Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Adam Fituwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a yanzu haka muna nan a jihar Nasarawa. Mun ƙara dawowa wannan satin kamar yadda muka saba baku wato ƙarin haske da kuma ƙarin bayani a kowane sati na irin fafatawa da za a yi. Na makon da ya gabata kan mun faɗa muku kuma mun cika alƙawari, an fafata, inda naga haka kurkurma wanda ake ɗan tashi ne a ɓangaren Gurmaɗa, shi ma dai lokaci yayi daɗa. Don haka a wannan satin ma akwai irin waɗannan gumurzan da za a ƙara fafatawa, amma an ce ta baki, wato waƙa baki mai tafi daɗi, domin ina tare da Idris Ɓamɓarewa wanda yake shine jagora a wannan gidan dambe kuma yake haɗa wannan dambe bisa ra'ayi da kuma tsarin abin da 'yan kallo suke so, domin ya ce fa shi abin da 'yan kallo suka ce, ba wai shi abin da ya ce ba. Wato Malam Ɓamɓarewa, barka da kasance da kai. Ko dai a ka ce man ɗin bisa ce ba a sarkin barikin da jihar Nasarawa.
Eh, kawai gaban ne aka ai malam da girma yake.
To ga 'yan kallo.
Eh, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Sarkin barikin kuma jihar Nasarawa.
Yawa, bari yaƙin da malam.
A albashir ɗin da zan kawo muku a wannan sati shine damben da za a yi, wato damben 'yar mage, dama za a yi shi da Bago a Mamman.
Bago a wata mamma.
To wannan wasa ya ɗau hankali sosai. A dama wasa ne wanda ake neman a yi shi kuma ba a taɓa yi ba. Amma masha Allah wannan sati za mu yi shi. Sannan akwai damben Alimbata Isanka da Autar na Aisha, wanda shi ma damben ana son shi dama. Za a yi damben nan. Akwai wasanni da yawa wanda muka sato, amma wannan damba guda biyu su ne damben kuɗi. Sannan 'yan kallo suna son a musu damben Al'asan Shagon Bagon 'yan Sanda da Bagon Zayyanu. Kuma mun musu alkawarin in Allah ya so yarda za mu kawo wannan damben. Saboda haka masha Allah a biyo mu a kalli wannan wasa. Dama abin da ya sa ba mu fara damben gasa kayan da na'in ba, mun yi damben gasa wancan sati kamar na ₦200,000. To wannan satin kuma za mu yi damben gasa kamar na ₦200,000 ko 300 ko 400 ma. To amma abin da ya sa dama muna ganin 'yan kallo sun je sallah gida, saboda nan yankin Abuja rabi idan sallah ta zo jama'a suna zuwa arewa. To amma an fara dawowa. In masha Allah wannan sati za mu muku wasa kamar damben gasa kamar na 400,000 in masha Allah.
Da kai magana Bahagon Zayyanu wanda kisa huɗu ke tsakanin shi da Alasan, kowa na san zai so kalli wannan damben. Kuma kai a irin wannan matsala ta da kai tsakiya kake tsayawa, baka tsayawa a yi sharhi da kai a fashin baki, sai ka ce kai dan ba ruwanka ne, amma dole wannan gaban ka tsaya mai wannan ma tambaya ka ansa ba.
To wata irin tambaya?
Alasan na daga cikin ƙura lamba, ƙura adaka a wajen jama'a, ka yadda? Ina ce ƙura adaka wanda suka faji suna daga cikin wanda aka ce kawo jaruman ku su kawo shi a ciki. Haka ne?
Gaskiya ne.
Kwatsam me kake ganin cewa isa Bahagon Zayyanu duk da wannan wato a girma da daraja da martaba da Alasan ke da shi a idan arewata, amma bai daga mai kafa har yanzu ya kasa gama da Bahagon Zayyanu? Ana ka fahimta a matsayin ka na wanda kai kana kallon dambe, yanzu ba muna magana akan Idris a chairman ba ne naka, me dan mai kallon dambe kake, me ka fahimta da wannan?
Abin da na fahimta shine shi dambe ba wai maganar girma ba ne. Dabara ce.
Eh, da kuma sa'a ko?
Da kuma sa'a. Sannan shi Bahagon Zayyanu ai ya riga Alasan shiga dambe. Sannan an ka kula dambansa yana da bambanci. Kuma shi Bahagon Zayyanu yana da sa'a dama akan irin wayannan wanda suka fi shi gaban girma a harkan wasa. So ni a harkan dambe babu wani wanda nake renawa, a'a wannan yaro ne, wannan babba ne. Kawai ni in an taka sai an tashi.
Kai baka iya cewa wani kasa zai iya
A ina, ai mun ita dambe ta bamu mamaki da yawa. Saboda ita dambe daga gani mace ne da ciki. Ba san me za ta haifa ba.
Amma tsaya ɓanɓarewa, yanzu kana ganin Mai Takwasa taka dambe da wani, ya Alasan ya taka dambe da wani, duka cikin su nan kowane akwai abin da aka iya cewa ka san cewa kana hasashen cewa abin da zai faru. Ko kai a naka ɓangaren kana ganin cewa ko mun gwaninta mutum zai iya faɗuwa
A in dai dambe ne gaskiya ne, kuma abin da malamai suka ce zato zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya ne, to kuma gaskiyan ne. Saboda ita wasan nan da ka gani gawa tana iya kashe mai rai. Har ga Allah, har ga Allah ne a dambe sai an tashi. Kuma babu wanda nake fariya da shi. Sannan a gefen Jamus akwai abin da ke faruwa, akwai manya-manyan 'yan dambe wanda suka yi lokaci a ɗan cikin wannan ƙarnin ma, kaga kamar su Ramadan, kamar su Autan Mamman, kaga duk yanzu suna cikin rauni, suna injury. Kira da nake so yi wa 'yan dambe kudu da arewa da Gurmaɗa, su ji tsoron Allah. Duk dambanka a Jamus, ka gama yin dambanka gaba ɗaya, da wuyan ka yi damban da Sanin Gidan Ɗan Kande ko kuma Horo, ko kuma damban shi Autan Mamman, ko kuma damban shi Ramadan, In farin jini ne ba kai Ramadan ba.
A baya bayan da kake Kusa kusa, eh.
A nan kusa kusa kenan. In farin jini ne ba kai Ramadan ba. In farin jini ne baka kai Horo ba. Na fi son duk ɗan damben da aka yi magana da shi, in aka yi alƙawari ka tabbata lalle zaka je ka yi ma ƙungiya wasa ta baka kuɗi. To ka daure duk yadda zaka yi, ko da ɓatawa zaka yi da ƙungiyar da kake tare da ita, ka ɓata da ita, don tun da ka riga ka karɓi kuɗin shi, ka san daɗin wannan kuɗin, to ka daure ka je ka mai wannan hakkin nan da ka bashi. Tun da ka karɓi hakkin shi akan zaka mai aiki, to ka je ka mai wannan
Da kai wannan magana, akwai abin da ya zo raina da kuma ya faranta min. Akwai wasu 'yan dambe da ba kamata in kama sunansu ba. Da yawa suka ce suna nan sun hango abokan da za su buga a gidansu nan da suke neman fansa a wajensu, amma sai dai kai sun anshi kuɗin wani, ka gane, sun anshi kuɗin wani har ya musu kaza, ya musu kaza. To kaga sai na ji daɗin mutumin da ya iya tantance wannan halaccin da cewa ya san ya taɓa kuɗin wani, ko ya anshi kuɗin wani, ko kuma wani sun yi alƙawari da wani, ya kamata ya cika mai wannan abin. Na ji daɗin wannan abin matuƙa da kaga wannan magana ne na cewa ya kamata a ce ɗan dambe ya kasance da irin wannan abin.
Abubakar, ba zan iya mantawa ba, shekara kusan 20 ɗin da ya wuce, lokacin Horo yana dambe. Idan na je zan bashi kuɗi, Kaduna nan tafi, akwai lokacin da muka haɗu da shi a Maraban Jos, zan bashi kuɗi. Sai ya ce min to saura min sati guda.
A inda yake?
A inda nake, ina Kaduna, mun yi jinga da su, saura min sati guda zan gama. Ranar ɗaura auren Sani Bagon ɗan Ali, ba zan manta ba. Wannan magana ina gaya maka ya kai kusan shekara 20. Ya ce min to kai haƙuri, kuɗin ka zan ansa. Lokacin ma kuɗi suna daraja, naira 40,000 na bashi sati 2. Ya ce to ga kuɗin na karɓa, amma sai rana kaza zan gama jingansu. Kuma ni na gama jinga, duk inda na gama jinga sai na ƙara musu kwana ɗaya. Amma zan zo. Ya ce ba damuwa. Na ɗauki kuɗi na bashi, na ƙirga naira 40,000 na bashi. Na yi alherin da zan yi wa sanin gidan ɗan Kaduna, kama hanya na dawo. Ranar da wannan ranar ya cika, sai ga Horo babban gida da ba ina tashi bacci kawai zai ce min gashi shi da motar shi wanda Alhaji ya bashi. Ya ce gashi can yana kusa da gidan dambe na. Haka na fita na je na tare shi, na kai shi lojin da sauransu. Kuma in ka kula ai har yau har gobe Horo yana daraja a wurina. Ko ba ka ba ne ba? Amma kana dan tashe, kana dan dambe, kana tashe, kana yaudara, ka karɓi wannan kungiyan ka je ka karɓar mata kuɗi. Yanzu kaga akwai mun hira da ƙungiyar jihar Sokoto, akwai dan damben da ya karɓar mata kuɗi, kuma ni ma ya kira ni ya karɓi kuɗi, ya karɓi 300,000 wurina, can ma ya karɓi 300,000. Ba mu san sauran ƙungiyoyin ba. Na kira Aminu ɗan Auta na ce ya karɓi kuɗi wurin ka, ya ce bai karɓa ba. To amma shi ma ina bashi dama ne, akwai ran da zan fito zan faɗi sunan shi.
Kafin a kai faɗin suna, masu kallo, dole kun san ni ma ka san ni ma na da gaba. Akwai lokacin zan tambaye ka ko kuma in je in yi binciken kwakwaf ni in gano in faɗa in ka baka faɗa ba.
To ba wani abu.
Amma yanzu lokacin bai yi ba tukunna.
Gaskiya ne.
Masu kallo, za mu tsaya a nan da fatan duk waɗannan wasan da aka zayyano za ku kasance da mu a ranar Lahadi. Yanzu za a yi wannan fafatawar kai tsaye muna nan, kuma zan kawo muku wannan fafatawa a Dambe Arena a Facebook kamar yadda saba kawo muku, ko a AA Funtuwa TV a YouTube. Amma dai kamar yadda faɗa cewa za mu kawo shi ne a Facebook, wato a Dambe Arena, kamar yadda kuke gani akan screen ɗin wayar ku. Kar ku bari a baku labari. Suna Abubakar Adam Funtuwa, na baku lafiya, bisalam.